'Yan ta'adda sun sake samun nasarar karɓar waɗansu motoci a hannun sojojin Najeriya na yaƙi, wanda al'amarin ya matuƙar bawa mutane mamaki, ta yadda ake ganin cewa sojojin ba gudu suka yi da kafar su suka ban motocin ba, kawai dai sun kawo masu ne domin kawai su kawo masu kayan abinci haɗe da makamai da kuma man fetur wanda za su riƙa amfani da shi wajen hawa baburan su suna zagaye unguwanni, suna zuwa suna ɗiban mutane. Bi ma'ana dai an shigar da zargin gwamnati cikin wannan lamari, duba da su 'yan ta'addan ba su kai wa 'yan da za su iya samun wannan dama na hallaka adadin sojoji ba a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakika wannan lamari ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki ta yadda 'yan ta'addan suka ci nasarar korar sojojin a yanayin artabin da suka haɗe da gwabzawa. Sai dai kuma biyo bayan wannan al'amari, yanzu haka mun ji shi kansa a Bello Matawalle ya ɗau alkawarin ganin cewa sai ya kakkaɓar da dukkanin wani ta'addanci da yake a cikin ƙasa Najeriya, musamman ɓangaren arewacin Najeriya, wanda ya lissafo waɗansu jihohi da yake umartar sojojin cewa su koma can da zama, domin kasancewar idan suka koma can da zama hakika za su ba da tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya. Haka zalika kuma za su yi babban martani ga 'yan ta'addan, kuma za a ƙarar da dukkanin waɗansu 'yan ta'addan waɗanda suke a ƙasa Najeriya. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa jakadiyar Arewa TV, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika wannan babban abin al'ajabi ne ta inda su kansu 'yan ta'adda suke sake samun nasara akan sojoji, wanda kwanan nan aka ce sojojin sun kashe 'yan ta'adda bila adadin, wanda yau ɗin nan muka ga waɗansu motoci na sojoji waɗanda suke raba masu kayan abinci za a kira ko kuma mu ce 'yan ta'addan suka ƙwace su. Akan haka dai ake kokwanto, ake ganin cewa babu ta yadda za a yi sojojin suna da tarin yawa a cikin motocin nasu sun fito ran gadi domin su karar da 'yan ta'addan. Ma'ana dai dangin Bello Turji, wanda Bello Turjin shi da kansa ya yi wani babban bayani a cikin bidiyon da yake ɗauka yake nunawa yadda suka samu nasarar korar sojojin, wanda suka fatattaki sojojin da gudun tsiya, wanda kuma suka ban masu motocin a nan, wanda muka jiyo a cikin bidiyon yana cewa ai sauri sauri a je a kwaso mai a cikin motar, haka zalika a kona motocin, sannan a kwashi mai a sawa babura. Muka ga kuma suna fitowa da waɗansu abubuwa wanda suka yi daidai da alburushi na mukamai, bi ma'ana dai abin haɗin bindiga wanda dai kowa da kowa ya san shi da haka. Hakikanin gaskiya wannan lamari babban lamari ne wanda yanzu haka gwamnatin ƙasar Najeriya ta shiga cikin zargi. Haka zalika Bola Ahmad Tinubu ba shi da ta cewa dole Bello Matawalle fitar da sanarwa a yau ɗin nan wajen ganin cewa yana umartar babban hafsan dakaran sojar ƙasar nan, matar dai shi kansa Christopher Musa, da cewar ya tara dukkanin waɗansu tawagu nasu domin su koma waɗannan jihohi, Zamfara da kuma Sokoto da ita kanta jihar ta Katsina da sauran jihohi wanda wannan ibtila'i na ta'addanci yake auka musu wajen kama mutum a ce sai an biya kuɗin fansa. Idan mun tuna ban manta ba, a kwanan bayan nan aka kashe mai martaba sarkin Gobir wanda yake a yankin nan na Sabon Birni, wanda suka kama shi a matsayinsa na sarki, suka hukunta shi, suka ladabtar da shi, suka bashi matuƙar wahala, wanda akan hakan ya ce gagarin kunan. A yanzu dai 'yan ta'addan sun ci gaba da aikata abin da suke so su aikata a wannan jihohi kusan kimanin guda biyar, wanda a yanzu aka ɗau alkawarin magance 'yan ta'addan ta kowane ɓangare, duba da yanayin yadda 'yan ta'addan abin nasu kullum yake ƙara ƙamari. Sai dai kuma akwai zargin gwamnati da ake ta shigarwa akan 'yan ta'addan wajen ganin cewa gwamnatin ita ce nan wuƙa kuma ita ce nama wacce take taimakawa 'yan ta'addan ƙasa Najeriya wanda suke ci gaba da aikata abin da suke aikatawa a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakika wannan abin duba ne, haka zalika abin a gano gaskiya ne a ina ne gizo yake sakar akan wannan lamari, wanda waɗansu mutanen suna ganin cewa hakika in dai har Bello Turji shahararren ɗan bindiga zai iya samun damar aikata ta'addanci a lokacin da ya ga dama, kuma ƙasa Najeriya da shugabanni suna kallon sa su yi shiru, to fa lalle babu shakka babu wani sauran yanci a cikin ƙasar ta Najeriya ko wata daraja wacce ta riƙe da kima. Wanda a yanzu haka tunda an fara gano da sa hannun gwamnati akan ta'addancin da ake aikatawa, ya zama dole a ɗau mataki da gaggawa, saboda abin da yau dai sojojin su kansu aka yi masu ya ba mutane mamaki. Wanda a yanzu dai 'yan ta'adda suna so su bayyana cewa sun fi ƙarfin sojojin Najeriya da duk irin matakin da sojojin Najeriya za su ɗauka, duba da yanayin yadda suke farwa sojojin Najeriya. Haka zalika suke ikirari da tura sojojin Najeriya sako kan cewa ba su isa ba, babu yadda za su yi da su, su sun ishe su. Haka zalika yanzu sun fara aiwatar da abin da suke so su aiwatar a kansu. Idan kuma mun tuno da wani tsohon labari shi ma na shekaran jiya, za mu tuno inda aka buɗewa su kansu 'yan ta'addan a Rigima, ma'ana dai aka buɗe rigima tsakanin 'yan ta'adda da al'ummar gari can jihar Zamfara, wanda har aka yi sanadiyar kashe 'yan ta'adda kimanin mutum 37, wanda kashe wannan 'yan ta'adda ya yi matuƙar rage wa 'yan ta'addan ƙarfi, ta yanda su kansu al'ummar gari suka fara fusata da abin da 'yan ta'addan suke masu na ɗauki ɗaiɗai da suke masu na al'ummar su na cikin garin. Lalle babu shakka a daidai wannan lokaci, lokaci ne wanda ya kamata a ce matasa sun fara ɗaukar doka da hannunsu. Sai dai kuma ana ganin a yin hakan fa babu wata mafita ko kuma wata riba gwaggwaba da za a samu, duba da idan sun kashe kansu dama haka shugabannin suke so, wanda aka gano su ne suke ɗaukar nauyin 'yan ta'addan da suke ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, su kansu shugabannin. Akan haka, idan an fara kashe waɗanda suke wannan ta'addanci, to za a ƙarar da 'yan ta'addan, kuma su ma 'yan ta'addan za su ƙarar da al'ummar gari. Kuma su dama shugabanni burin su su ga arewacin Najeriya ta lalace. To wai menene manufar shugabanni akan burin a ga arewacin Najeriya ta lalace? Ribar dai guda ɗaya ce. Sun tabbatar da cewa a cikin arewacin Najeriya akwai jihohi waɗanda suke da tarin albarkatun ƙasa, wanda a wannan kan al'amarin suke yin kwaɗayi. Haka zalika suke so su ga sun tada rigima wajen ganin cewa sun baza mutane na yankunan da ake ganin akwai albarkatu domin su cika ba da cin karensu ba babbaka. Wanda a kwanan bayan nan ɗan Bello ya ittafaki akan irin jiragen da suke yawo a sararin samaniya. A yanzu duk girman ƙasa Najeriya babu wani ko wata na'ura da za ta iya gane wane jirgi ne a sararin samaniya kuma na wace ƙasa ne jirgin, yana da muhimmanci a ce an bar shi ya ci gaba da yawatawa a sararin samaniya ko kuma babu. Ma'ana dai an lalata na'urar da take kula da waɗannan jiragai na sararin samaniya, tunda dai an san ana cin kare babu babbaka. Dama menene ya rage a lalacewar ƙasa Najeriya? Abinci ya tashi, haka zalika ilimin yara matasa an lalata, an lalata goben dukkanin wani matashi na cikin ƙasa Najeriya. An haifar da ta'addanci, an hana al'ummar ƙasa Najeriya sakat, an haifa masu talauci. Lallai babu shakka ana cikin wani hali wanda a yanzu haka su kansu al'umma suka fara jin haushi da kuma ɗaukar mataki a hannunsu akan 'yan ta'addan. Su dai kuma ta'addancin fa ba shi kaɗai ba ne, akwai abubuwa da dama wanda yake gallabar talaka a cikin ƙasar ta Najeriya. Ya zama dole a sake kira ga shugabanni akan cewa su shiga cikin wannan lamura. In ko ba za su shiga ba, to yaƙin zai koma da su ne. Bi ma'ana, duk lokacin da aka ce talaka ya riga ya buɗe idonsa ya ga irin gana mai masifar da ake yi babu dare babu rana, inda ake dangwala rayuwarsa a yaji, to fa lallai shi kuma zai ɗora mutum shi kuma tasa rayuwar a cikin wuta. A yanzu haka dai wannan saƙo ne na mutane wanda suke isarwa da gwamnati, da kuma mu muke faɗa a yanzu, wanda kuma mu kan mun san irin halin da ƙasa Najeriya take ciki. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan lamari. Lalle babu shakka a yau dai sojoji da 'yan ta'adda an yi ɗauki ba daɗi, wanda aka kori sojojin kamar su ne 'yan ta'adda, wanda kuma ake ganin kawai wannan setup ne, an kawo wa sojojin kayan abinci da makamai ne kawai, sai aka ce wai sun ƙwace wa sojojin mota. Kawai dai wannan al'amari al'amari ne irin wanda sai dai a barwa Allah, domin shine galibin al'amurihi. To masu mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi na yau a dangane da 'yan ta'addan da suka kori sojoji, suka ce sun ƙwace motocinsu, kuma har sun banka motocin wuta, wanda suka kwashi abin da za su kwasa na kayan amfani a cikin motocin. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking Jakadiyar Arewa TV, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.